Da baƙin da muka gayyato a wannan zauren.
An gaishe ka, Malam Umar, kamar yadda ka yi gabatarwar, lalle za mu tattauna ne akan muhimmin abun da yanzu haka 'yan ƙasa suka mai da hankali a kai da kuma sauran ƙasashen duniya. Dukkan hankalinsu ya karkato zuwa ga ƙasar ta Nijar dangance da zaɓen da za a gudanar zagaye na biyu daga kwaɗi a ranar 21 ga wannan watan da muke ciki na Fabrairu. Malaman da muke tare da su a cikin wannan zauren da tattaunawa akan wannan maudu'i mai muhimmanci, a haguna a dama ku masu kallon akwatunan talabijin a yanzu haka, a kusa da ni akwai Malam Ibrahim Hamidu da ke a matsayin waton kakakin ƙawancen jam'iyyu na waton CAP 2021, su yake wakilta a cikin wannan zauren. Ibrahim, barka da wannan lokaci. Mun gode kuma da karɓar wannan goron gayyata a daren yau. A kusa da shi kuma akwai Alhaji Abdu Idi, ɗaya ne daga cikin 'yan fafutuka na ƙungiyoyin fararen hula a wannan ƙasar. Alhaji, barka da wannan lokaci.
Barka da.
Mun gode da amsar goron gayyata a daren yau. Sannan kuma a dama ta, a hagu kuma masu kallon mu a yanzu haka, a nan kusa ga Umar akwai Sahanin Muhammadu da ke wakiltar jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki. Sanin, barka da lokaci.
Barka dai.
Mun gode da amsar goron gayyata. Sannan kuma a kusa da shi akwai Dr. Ahmadu Bubakar Hassan, masanin kundin tsarin mulki ne na ƙasa. Dr., barka da lokaci. Mun gode da amsar goron gayyata a wannan lokacin. Za ku kasance da mu ne insha Allah tsawon awa 1.5 a cikin wannan shirin. Sannan kuma shirin za ku iya kama shi a kafofin talabijin da rediyo masu zaman kansu da ke nan birnin Yamai da kuma inda ke kama mu a sauran wasu jihohi na wannan ƙasar hamma da sauran ƙasashe na duniya. Umar.
To madalla Zakari, mu ƙara jaddada godiyarmu ga wannan manyan-manyan bakin da suka zo a wannan zauren da sunan magabatanmu, musamman magabata na Artin, wato wanda suka tsara wannan muhawarar. Kamar yadda muka tuni ne, babban gurin mu, babban gurin wannan ƙungiyar da kuma nauyin da ya rataya akan kafofin watsa labaru, mu kata mu gudunmuwa ta ganin zaɓuɓɓukan nan an gudanar da su a cikin kwanciyar hankali. Wato ba da ɓata lokaci mu shiga maudu'in mu na farko.
Amma ka shige shi, bari mu koma wajen Régie ko akwai ɗan abin da ya kamata su samu da kayan.
Yawa. To madalla, wato maudu'inmu na farko shine yadda aka gudanar da gangamin yaƙin zaɓen shugaban ƙasa kashi wato zagaye na biyu. Wato za mu bai wa bakinmu, za mu soma da Malam Ibrahim ko?
Ibrahim Hamidu.
Daga CAP 2021.
Na'am, Ibrahim, ya a cikin wani yanayi ne za a iya cewa an gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe, musamman dai a ɓangaren ɗan takararku a zagaye na biyu ɗin nan?
Tambayar taka ban gane ta ba sosai. Ina
Kamar cikin wani yanayi ne kuka gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe? Mun san da waɗansu daga cikin waton shugabannin ko kuma da ke mara wa ɗan takarar naku Muhammad Usman suna cikin ƙasa, suna ci gaba da jan hankalin 'yan ƙasa na ganin cewa sun ba su ƙuri'arsu a wannan zaɓen. A cikin wani yanayi ne aka tafiyar da gangamin yaƙin neman zaɓe?
To, ina muku godiya da gaitawa da kuka yi muna. Ina so in tuna mutane cewa kun san da zagaye na farko an waƙa kukawo.
Wato an ta waƙen za a yi kuka.
Eh, za a yi kukawo, za a yi kai tsaye, za a abin nan. Jama'a ta Nijar ba ta amince da kukawo ba. Ɗan takara Muhammad Usman, wanda suka yi nihin kukawo ba su ma yi zato Muhammad Usman zai holhoɗo ba har ya zo zagaye na biyu. To, game da wannan ikon Allah, sai mu yi mai jama'a godiya. Tunda jama'a ta nuna cewa tana son canji sosai. To tun tana son canji, wanga zagaye na biyu, alhamdulillah, abin da muke gani, jama'a na nuna canjin nan zai tabbata. Yanda kuka faɗi ne, abu guda ne muke fata.
Tunda zagaye na fari, kun gani, masu yaɗa labaru bisa wannan telefon da komi da komi.
Yanar gizo.
Yanar gizo ya nuna da yawa, wurare da yawa ƙasar nan inda aka yi zaɓe ba cikin ƙa'ida ba. An nuna ma zaɓe da bindiga. To shi ne fatanmu a yi zaɓen ga cikin kwanciyar hankali. 'Yan Nijar sun nuna suna son su je zaɓe. To Allah ya sa su ta yi cikin zaɓen nan cikin kwanciyar hankali. A ta yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, kuma abubuwa wanda muka gani ga zagaye na fara.
To, wannan za mu zo a kan shi. Wai takamaimai kamar kun gamsu dangance da yadda kuke gudanar da yaƙin zaɓen?
Alhamdulillahi, tunda kowa yana gani ai duk inda shugabannin CAP 2021 suka biya, kuna gani yadda mutane ke maraba da su, yadda mutane ke tarban su da muhimmanci. Kenan wanga abu mun gamsu kai, in Allah yarda, in Allah yarda, wanga zaɓe mu gare mu kamar an ƙare.
Mun gode, mun gode, mun gode Ibrahim. Sahanin, kamar a cikin wani yanayi ne kuke gudanar da yaƙin neman zaɓen ku, musamman dai don tunkarar wannan zaɓen zagaye na biyu?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Na farko ina godiya sosai da wannan fusa'a da kuka samu, wannan ƙungiyar taku ta samu ta yau a jajibirkin zaɓe, ku gayyace mu don saboda mu kawo gudunmawa ko mu kawo faɗakarwa da gudunmawa ga al'ummar mu bisa ga yanayi wanda yau ƙasar mu take ciki na wannan zaɓe. Kamar yadda kun ka ce, fi'ilan mu yanzu zaɓe muna tunkarar wannan zaɓe kuma cikin kwanciyar hankali sosai. Saboda me yasa nace cikin kwanciyar hankali? Allah ya gwada mana dai an yi zaɓe a na farko, an yi shi cikin kwanciyar hankali, har Nijar ta samu yabo daga ƙasashen duniya da ƙungiyoyi na duniya bisa ga yadda an ka tsara shi. Yau kuma ga muna nan ga tahiya zaɓe na biyu. Kuma me yasa nace mu mun tahi bisa kwanciyar hankali? Saboda Allah da ikon shi, mahi yawan 'yan takara, surtout 'yan takara wanda suka yi muhimmanci, wanda suka kawo ƙuri'o'i sosai, yani suna nan ga mara ma mai girma Alhaji Bazoum Muhammad baya bisa kai ga wannan tahiya ta zaɓe na biyu. Da haka nake cewa mu, kamar yadda kun ka sani kuma zaɓe da aka yi shi na farko déjà, kahin Cour constitutionnelle daman ta ba da sakamako na ƙarshe na dindindin. En tout cas, sakamako wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ba da, yani muna da rinjaye kakkakak da mu da yau magoya bayan mu wanda ke mara ma mai girma Alhaji Bazoum Muhammad baya. Yani déjà muna da rinjaye da zai ba mu damar da za mu zartar da gwamnati kuma da rinjaye a majalisar dokoki. Wannan zaɓen kashi na biyu muna tunkara shi da yarda Allah cikin kwanciyar hankali kuma cikin tsanakin cewar da lalle 'yan Nijar sun yarda da jam'iyyun siyasa wanda sun ka kama ma mai girma Alhaji Muhammadu Issoufou baya a shekara 10 da ya na wa'adin mulki. Kuma dalilin haka ne kowace jam'iyya ta samu daidai bakin nata sakamako, bakin nata, bakin abin da 'yan ƙasa wanda ke mara mata baya. Kuma muna kyautata zaton wannan sakamakon shine ya saka yau in kun ka ɗauki jimillance abin da jam'iyyun siyasa wannan wanda sun ka haɗu, in Allah ya so mu hankalin mu kwance, Allah so za mu je zaɓe na biyu. Kuma muna kyautata zaton da yarda Ubangiji, da Allah so za mu ci wannan zaɓe, saboda déjà mu za mu kafa gwamnati in Allah so wannan mai zuwa da yarda Allah, saboda rinjaye muke da shi yanzu haka
a majalisar. Wato Malam Sanin, duk da gamsuwar, ba za a rasa wasu 'yan kurakurai ba a cikin gudanar da yaƙin zaɓe, ko kun fuskanci irin?
To mu gaskiya, abu guda wanda muke son mu, wanda muke faɗa mutane, mutane su yi hankali, saboda ƙasar mu fi'ilan ta saba da tsara zaɓe. Kuma mu babban abin da muke faɗakarwa shine mutane su mai da hankali bisa kai ga a yi zaɓen nan lahiya kuma a ƙare lahiya. Mutane su kiyaye da kiraye-kiraye irin wanda bai da kyau, irin wanda zai iya kawo tashin tashina, saboda kowa ya gani irin ƙasashe wanda ke kewaye da mu wanda suka samu kansu cikin irin wannan matsaloli, kuma irin hali wanda wannan ƙasashen suka shiga. Mu kai mun tabbatar da al'adodi wanda ƙasar mu ta saba da shi na zaɓe tun wanda an ka fara tsarin zaɓe yau shekara 30 da wani abu zakwa yau. Muna kyautata da yarda Ubangiji in Allah so za a yi zaɓen nan lahiya, kuma shine addu'ar mu, kuma shine addu'ar duk 'yan ƙasa, saboda kowane lokaci al'umma mutane suka yi sallah a masallatai, abin da suke faɗi shine Allah Ubangiji ya sa ƙasar mu ta zamna lahiya, kuma Allah ya albarkaci ƙasar mu, kuma duk wanda zai kawo hitina Allah ya maida mashi hitina shi, saboda hitina ba abu ne wanda adda kyau cikin ƙasa, surtout ƙasa irin ta musulmi irin tamu, saboda yau Yau abin da a koke na al'umma shine ya ne ya kamata rayuwarsu ta sauya, ya ne ya kamata su ƙara samun ci gaba, ya ne ya kamata a ƙara samun ɗauri bisa kai ga jan ƙoƙari wanda magabata, wanda yau mai girma Alhaji Issoufou Mahamadou, kuma zan yi amfani da wannan kafa taku don in jinjina mishi saboda ya yi abu wanda demokradiyya a ƙasashen Afirka da ƙasashen duniya yau ake jinjina mishi, kuma ake jinjina ma ƙasar Nijar, saboda wannan shine na farko wanda za mu samu zababben shugaban ƙasa ya tahi ya bar mu zababben shugaban ƙasa.
Anya ana yabon nan kuturu ba sai ya girma ba? Ba sai an ƙare ba za ku yaba irin?
To ka san, tunda déjà yanzu ai an ka fara tahiyar zaɓe kuma shi ba ɗan takara ba ne.
In shi kaɗai zai
wannan ya tabbatar da cewa ya tabbatar da
Alhaji wato kuna ɗaya daga cikin ƙungiyoyin farar hula da ku bi sau da ƙafa, wato gangamin yaƙin zaɓe na zagaye na biyu na shugaban ƙasa. Wace iya bita za ku muna dangance da kowane ɓangare irin abubuwan da kuka gani?
To, madalla, na gode. Ina miƙa gaisuwa ta da shugabannin wanga ƙungiya ta telebijiyon da radio, kuma ina gode musu, Allah saka musu da alheri da suka kawo gudunmawarsu. Kuma ina da gode muku da za ku jagorci wagga muhawara. Bisa zance zaɓe zagaye na biyu na shugaban ƙasa, ƙasar Nijar za ta samu shugaban ƙasarta bisa shekara 5. Kenan yana da muhimmanci 'yan ƙasa za su yi zaɓe, kuma zaɓen in sun yi su shekara 5. Kenan duk ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, mai jin ciwon ƙasa, yana fata a yi wanga zaɓen cikin lamun lahiya. Yana fata a yi zaɓen wanga, menene zaman lahiya? A yi zaɓe daidai da doka. Abin da doka ta ce a yi shi, a yi shi daidai da doka ta ce, kuma a yi shi zaman lahiya ya zama ɗan sarki. A yi shi abin da mutane suka zaɓa to shi ne zai hutu, ba wani abu ba daban. Shi ne yake sa zaman lahiya, bin doka shi ne zaman lahiya. Kuma muna fata a yi shi daidai da abin da doka ta ce. Kuma fatar da duk ɗan ƙasa yake a yi zaɓen lahiya, a ƙare shi lahiya. Nijar ta samu shugaban ƙasa zaɓaɓɓe haƙiƙa wanda 'yan ƙasa suka zaɓa, kuma shi ya fito daga cikin akwatin zaɓe don a yi aiki wanda ƙasa za ta ci. Duk kaga fatar da duka ɗan ƙasa mai son ƙasa yake, shi ne fatanmu. Mu dama 'yan farar hula fatanmu kenan, zaman lahiya ya zama ɗan sarki. A wani lokaci da muke jin kalamu, mun huto mun yi magana, mun ce a tsaida kalamun nan wanda suke tada hankali. Zaɓe ne ake tahiya, ba bada ba ne ake, ba ƙwace ba ne ake. Kenan mutane su tsaya su yi daidai da doka, a je a yi zaɓe, Allah ya ba mai rabo sa'a. Kaji fatanmu wadda muke yi, wanga zaɓen ya zama haka nan.
Shin ya kuke kallon yadda su 'yan takarar biyu da magoya bayan suka gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓen su a wannan zagayen na biyu? Ana iya cewa sun yi shi kamar yadda aka saba gani a shekarun baya ko kuma an ci karo?
To, mun ji wasu kalamu wanda ba su yi daidai da doka ba, mun ji wasu kalamu wanda suke tada hankali, mun yi jan hankali a wannan lokacin, kuma ina tsammanin kowa ya gane ƙasar ta mu Nijar ce. Arawa suka ce bori guda ne ake ma tsahi. Ƙasar ce. Ƙasar tamu ce, ba mu da wata ƙasa sai wannan. Kuma babu wani ƙarhi wanda bai ba daidai da doka ba ƙarhi ba ne, shirme ne. Kenan kira hankalin da muke, a je a bi doka. Kar wani ya yi tsammanin yana da ƙarhi, ƙarhin na doka ne. In ya bar hanyar doka babu ƙarhi. Babu sarki sai Allah. Ba wai wani wayon wani ba ne yake ba shi wani abu. A'a, dokoki ne da aka shibka a ƙasa, su ne kowa yake bi. In wani ya kwatanta bai bin su, to in ba abun ba, wani bai wani ƙarfi ba. Kenan jan hankalin da muke kullum, a bi doka. Ƙarfi na doka ne. Ba wani mai ƙarfi sai doka, kuma Allah yake ba da iko.
Kenan a bi doka, a je a yi yadda ya kamata, yadda dokoki suka shimfiɗa, a tai a yi zaɓe haka nan yadda dokoki suka shimfiɗa, a yi adalci a zaɓe yadda dokoki suka shimfiɗa, abin da 'yan ƙasa suka huto cikin akwati.
Mun gode, Alhaji. Doktor, a shari'ance ko kuma da yake ku masana ne ta fannin abin da ya shafi dokoki na ƙasa, shin za a iya cewa yadda su 'yan takarar biyu suka gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓen su ya tafi daidai da yadda dokoki suka shimfiɗa, ko kuma an kauce hanya?
To, salamu alaikum. Na gode dama da kuka bani, kuka gayyace mu mu kawo tsokacin bakin mu game da zaɓe da za mu fuskanta ranar Ladi mai zauwa, insha Allahu, na zaɓen shugaban ƙasa, kamar yadda Alhaji Idi ya ce, saboda shekara 5 masu zauwa. To lalle mun ga yanda kamar su 'yan goyon bayan 'yan takarar guda biyu da 'yan goyon bayan su yanda suka tafiyar da kamar yaƙi na neman zaɓe da kace na zagaye na biyu. To Alhaji Idi déjà ya riga ya faɗi wa'ansu abubuwa, saboda an ga wa'ansu kalamai wanda ya saɓa ma kundin tsarin mulki, ya saɓa ma kundin tsarin zaɓe shi da kanshi, wa'ansu kalamu wanda suke iya tada zamne tsaye, kamar yadda ya ce to su 'yan farar hula da duka akwai mutanen da suka ja hankali, saboda shi neman zaɓe ba yaƙi ba ne ba. Wato kowa zuwa ne ke ya je ya tarda talakawa, ya kwatanta mishi, ya ce to ni in kuka zaɓe ni ga abin da zan muku, kenan ya musu bayani akan program ɗin shi kwa. Kenan su talakawa zaɓi a wurin su ne ke, su ne suke zaɓar wanda suke so, wanda suka gamsu da ra'ayin shi da aƙidar shi da abin da suka tabbatar da cewa in suka zaɓe shi zai musu. To sai zamanto kamar yadda ka faɗi, wato mun fuskanci a wannan yaƙi na neman zaɓe an yi abubuwan da ba a taɓa yin shi a neman a cika zaɓe a shugabanci a tafarkin demokarasiya a ƙasashen nan, saboda akwai abubuwa da yawa wanda ba sai na dawo bayan su ba akan abubuwan da ya wakana. To ina tsammani dai a yanzu mutane sun fara ganewa, kamar yadda Alhaji Idi ya ce, bori guda ne ake wa tsahi, ƙasar ce ake wa, ban mu da wata ƙasa wadda ta hi nan wurin, kuma zaman lahiya ya hi zaman sarki. Kenan ba wani furicin ka ba ne ba zai sa mutane talaka su zaɓe ka, ba wani ƙarhin ka ba ne, ba wani abubuwa ba ne ba. In mutane sun yarda da aƙidar ka, sun san kai wane, duk ina tsammani duka 'yan ƙasa, 'yan takara da su 'yan takara duka 'yan Nijar sun san ko su wane ne. Kenan babu wani abin da zai kawo a tada jijiyoyin wuya game da yaƙin neman zaɓe. Ya kamata yanda kundi doka ya ce, duk abin da ake tafarkin demokarasiya, abin da kundin tsarin mulki da dokokin ƙasa suka shimfiɗa shi ne ake yi. Kenan ya zamanto aka saɓa ma kundin tsarin mulki, kundin tsarin zaɓe da guntun dokoki na ƙasa, to abin zai kawo cikas, da kawo zamne tsaye, tada zamne tsaye. To wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata mutane su je wurin talakawa, kowa ya kwatanta ma mutane ga program ɗin shi, menene ya bunƙasa bisa fanni abu kaza, ga abin da zan muku in kuka zaɓe ni, bisa fanni abu kaza abin da zan muku. In ya so talakawa ranar zaɓe, duk wanda ke da izinin, doka ta bashi izinin ya je ya yi zaɓe. Kenan ya kamata ita hukumar zaɓe ta ɗauki matakai wanda duk ɗan ƙasa duk inda yake, wanda ke da katin zaɓe, an yi rajista ɗin shi, yana da katin shi, yana da inci ya je ya yi zaɓe, kuma ya zamanto in aka yi zaɓen, ya zamanto a zo a huddo sakamako, wanda talakawa suka zaɓa ya samu rinjaye, kenan shi ne zai zamanto shugaban ƙasa. Kuma wanda Allah bai bashi ba, Allah shi ke ba da mulki kamar da Alhaji ya faɗi. Kenan ba wani dabara ka, ba wani abu kawai, wanda Allah ya riga ya kadarto, wa man qadara Allah haqqa qadarihi. Déjà abu ya riga ya ƙare. Kenan ya kamata mutane su girmama wannan abun in dai ana da imani. Wato in ka ga baka samu ba, Allah ne bai kadarto ka baka samu ba. In ka tabbata an zo an yi zaɓe, aka samu aka yi, in mutum baka yarda ba, sai ka bi hanyar dokoki, ka hudda, ka nemi hakkinka, ka ce a'a, nan wuri ga abin da aka yi, kurakuran da aka yi, ya zamanto in aka huto wanda ya ci nasara, wato kenan ya zamanto cewa a'a, wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓe shi ba, dukan shi shi ne shugaban ƙasa. Duka na 'yan ƙasa ya kamata ya yi adalci akan tafiyar da mulki a cikin ƙasa, ya zamanto babu wani kamar bambanci ya kamata a yi.
Mun gode, mun gode, mun gode, Docteur. Bari muna
Nakan ganin Ibrahim na son ƙarin bayani ko kuma mu je a cikin
Akwai wata tambaya da nake son yi musu, musamman da yake su ne 'yan siyasa. An ga a cikin wannan yaƙin neman zaɓen, musamman dai shugabannin su manyan waɗanda ake kamar su ne jagorori a wannan tafiyar, Sun ta yin suɓul da baki a lokutan tarukan gangamin su. Ban sani ba, suɓucewar baki ne ko kuma yawan jama'a ne ke ruɗar su yake sa har ma suka yin suɓul da baki wajen furta waɗansu kalamai waɗanda ake gani tuni har ma ya fara haddasa taho mu gama tsakanin waɗansu magoya bayan ku a sauran birane, musamman kamar nan birnin Yamai, kamar yadda aka gani. Ana iya cewa anya ba kuskure ba ne wasu kalaman da suke furtawa?
A'a, ba kuskure ba ne, tunda waɗanda suka kama wannan kalamai sun san abin da suke faɗi. Ba kuskure ba ne. Kuma ina so mutane su gane. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina so mutane su gane da abu guda. Sai mutane su ɗauki magana, a ba a son hitina, a zamna lahiya. Ko kun ga mutum guda zaman duniya wanda shi bai neman komi sai hitina? Kun ga mutum guda zaman shi na duniya wanda shi bai neman komi sai rigima? Babu. To da hitina da rigima, rishin gaskiya suke kawo su. Kenan in ana so a zamna lahiya, a tsaya a bi abin da doka ta faɗi. Yanzu musamman, in aka duba tun harin harkar zaɓen ga, akwai rigima ciki. Da tashin shi ma da rigima ya fara. Mene ne rigima? Shin kandida da yawa da suka tahi, da suka gwadi niyyarsu ta zuwa neman zaɓe, na zuwa neman shugabanci na 'yan takara, sun nuna cewa ɗaya cikinsu kundin tsarin ƙasa, ƙudiri na 47 ya bai menene ne, bai gamsu da wannan takarar tashi ba, cewa takarar Bazoum Mohamed. Aka zo kotun Allah ya isa, yanda ake ce, yanda 'yan Najeriya ke cewa.
Kotun tsarin mulki.
A'a, ta Allah ya isa ce, tunda in ta yanke shari'a, in ta yi, in ba ta yi ba ma, ta yi. Haka ne ko? Kenan kotun Allah ya isa ta ce a ko da yake babu wani hujja ta dini da shi Bazoum ɗin ya ba da na cewa ke lalle lalle yanda doka ta ce ga yanda kamata a yi don ka zama ɗan takara, wannan ƙa'idodin Bazoum bai cika su ba.
Ibrahim, nake ganin an wuce wurin tunda kotu ta riga kotu ta yanke kuma.
Bari in ƙare, Kotu ta yanke, tsaya dai, tsaya dai, bari in ƙare, bari in ƙare, bari in ƙare mana. In kotu, dan shi nace kotun Allah ya isa. Yo, in kotu ta yanke, in mutane ba su gamsu ba da wannan, da hujjojin da ita kotun ta ɗauka ta yanke, ka gani matsala ne. Dan shi ne mutane masu cewa, tsaya dai, mutane masu cewa, tsaya dai ka ji, mai ko ɗan takarar mu ya zo na biyu, wannan zancen 'yan ƙasa suna riƙe da shi yanzu. Ba wannan ba zancen dan ɗan takarar mu ya zo na biyu ba, shikenan wannan zance a mance da shi.
Yadda ya kamata a ce mu kaddara tunda dai yanzu an zo ƙarshe.
Kaza dai To ka gani ko? Ka gani ko? Ka gani ko? Ka gani ko? Shikenan yanzu ka faɗi wata magana ka ce mu rungumi kaddara ko? Kenan haka ne gobe ma aka yi mutane ƙwace sai a ce ku rungumi kaddara. Ka gani ko? To irin wannan abin shi ke kawo hitina. Na ce mutane su rungumi kaddara. Kenan shekara 10 yau mutane na rungumar kaddara. Ina ta kai su? Shi ɗazu nan wakilin tarayya na ji ya ce mutane suna son canji cikin rayuwarsu. A yau ba shekara 10 suka suna canji ne mutane ke so, tunda shekara 10 suka yi suna mulki. Ce mutane na son rayuwarsu ta sake. Haka ya ce.
Idan muka dawo
To, kenan, bari in ƙare, bari in ƙare. Kenan, in ana so a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, a bi gaskiya, abin da doka ta ce a tsaya bisa gare shi. Amma har ce za a murɗiya, shekara 10 ana ma 'yan Nijar murɗiya, sun yi haƙuri. Kai, sun gaji.
Yadda ka an san sun gaji. An san sun gaji ba. Wato maimakon wasu kalamai da ake ma magoya baya. Saboda su abin da shugaba ya ce su suka aikata. Kenan me yasa ba za ku amfani da irin abubuwan da za ku tallata na ɗan takararku? Idan kuka zaɓe shi, gashi, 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 gashi. Maimakon a ɗauki wasu abubuwan da ake ruɗana masu 'yan goyon baya, wanda su yanzu da ku kun ɗaga wannan abin za su sa ga kai, wani gaba, wani abubuwa su zo na banza.
A'a, yanzu kai, saboda Allah, in dai mutum Nijar yake da zama, sai an tallata wani ɗan takara. Shekara 10 mutane sun ga mulki, sun ga abin da ya kawo musu.
Talauci, fatara, tashin hankali ko ina Nijar. Lakol babu, likita babu. Kai, gaya mana abu guda Nijar, kai, hatta da musunanta ONU, PNUD, shekara 10 ta yi tana lissahi, tana nazari, Nijar ita ce ta baya ga duniya. Baya wa, ka
Bari, bari, muna sake dawowa, muna sake dawowa, muna sake dawowa. Sanin, bisa kan wato ana ganin tamkar su shugabannin siyasa, musamman 'yan takarar, a lokutan tarukansu na gangami, kalaman da suke amfani da shi bai dace ba ga, kuma yana barazana ga zaman lafiya da haɗin kan 'yan ƙasar nan, wanda magoya baya suna amfani da kalaman nan har ya kai ga suna fito na fito a tsakankaninsu.
Wanda ke yin kalamu ai kun san su, ai kowa ya san su, kuma an san.
Kowane
Amma kowane ɓangare, babu ɓangaren da bai
Ina zuwa dai. Ina zuwa. Duk masu yin irin wannan kalamai an san su, kuma an san kuma kuwa suke ce Ina zuwa.
wadda 'yan takarar biyun ko?
Bari in ka bar in sabka ai da kyau yadda in ka perturbe na. Saboda me ya saka nace an san su, an san masu yin kalamai, tunda in ka ɗauki video video duka ana gani, ai abubuwan suna nan a cikin réseaux sociaux da irin yadda suke faɗi. Yanzu ma haka, abu na ƙarshe wanda mun ka gani cikin yanar gizo-gizo, wannan cewa da déjà akwai wanda sun ka sa ga hankalin su cewa da ya kamata ma su riga limami masallaci ma kafin ake yin, me ake cewa?
Zaɓen.
Kafin ma su riga limami masallaci da an ƙare ma zaɓe. Yani tun kafin hukumar zaɓe ta ba da sakamakonta, yani bisa shirye-shirye wanda su suka nan gayi, yani su fito su kada bakin cewar da su ga aniyar su.
Sun ga gani.
Wannan mutane
da ke neman a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Ka zo ga kake, to ka ji kake ko? Kana jin kake, kana jin kake, ka shaida, ka gani.
Daman ba cewa ni ba.
Bar shi ya
wai kun ce.
To tun da mu ce wai za ka wani da
Ta yanar gizo.
To ka gani kake.
Amfani da ita, magana ce ta yanar gizo.
Ba ka wani da abin da baka yi dimin da shi ba.
Na saurare ka, sai ka bar ni.
Amma kake ne ba so kai.
Saurare ne
kai kake.
Yawa.
Sai magana ta dawo gare ka, sai ka in kana
Me ya saka nace haka nan? Saboda ka san mutane, akwai 'yan ƙasar mu wanda ke unhwani da wannan yanar gizo-gizo don yaɗa irin wannan abubuwa wanda ba su da kyau. Ai ni da nace mun gani a yanar gizo-gizo, ai ba na ce ba cewa da ku, ko ba gaskiya ba? Na ce mun gani a yanar gizo-gizo, kuma akwai abubuwa da yawa wanda mutane ke yaɗa da wanda an san su, kuma kowa ya san kowa ƙasar nan. Diba, ni abu guda mun ka sani, mun ka imani da shi. Demokradiya da ya ce muka nan gai, kuma demokradiya kowa ya sani akwai rinjaye, akwai wanda an ka rinjaya. Kuma ita demokradiya, in dai kai kana gwagwarmayar cewa kai ɗan demokradiya ne, akwai hanyoyi na doka wanda doka ta ba da. Duk lokacin da ka ga an take wanda a haƙƙinka, sai ka yi shi, sai ka bi ta kan doka. Saboda in ka saurari yanzu magana shi, yana son shi mai da kamar ma kamar agogo baya ce wadda, saboda déjà hukunci ya riga an wuce wannan ɓangare. Saboda an wuce shi, mu ga namu tunani an wuce tun
da ga naku tunani ko tunanin 'yan ƙasa ba a wuce shi ba.
Ta ba da hukuncin ta. Kuma ni wata tambaya da nake son in ji musu. Yanzu mutumin da shekara 30 da wani abu kuna gwagwarmaya da shi, ba ku taɓa sanin da ba ɗan ƙasar ku ba ne sai yanzu. Duk matsayi da matsayi wanda ya ɗauka na ƙasar nan manya manya, ministan ƙasashen waje da tsawon shekaru, ministan cikin gida, duk wani matsayin da ya ɗauka.
To, bari ba ka amsa. Bari, za ni ba shi amsa. Wannan amsar sai na ba shi. Dala ku dakata. Ku dakata. Ka ji ko?
Ne za mu yi. Saboda wanda ke saurare mu su unhwani da abin da za mu faɗi. Saboda bayanan da za mu faɗi don 'yan ƙasar mu su gane kowa mi wane, kowa matsayin kowa, kuma su gane su raba ɗan duma da kubewa. Mu kokowa da muka nan gai, kuma rufe ido da kun kai cewa ba ku ganin duk irin alherin da ƙasar nan ta samu da duk irin abin da ya ai 'yan ƙasar su ba ta ba ne suna gani. Ka ce yau ƙasar nan babu komi wanda an kai wanda an na ƙwarai, wanda ɗan takarar wanda kuke tallan wannan ya shugabancin ƙasar nan an gani. Ko a garin su a Damagaram babu kasisi, 'yan Damagaram suna cewa wanda an kai da sunan shi wanda shine yi shi. Kuma yanzu ku zo ku ce mana wani canji kuke son, saboda Allah ku mun kanku adalci, ku ma ƙasar nan adalci, ko wannan ku riƙa faɗin gaskiya abin da ya kamata, saboda kowa akwai wurin shi, da masu iko da 'yan adawa, kowa da kowa wurin shi, saboda duk saboda ƙasar nan ne muka nan gai. In dai muna son ƙasar mu ta ƙara ta hita daga irin abin da kuka tsammani cewa da ta ba dan yanzu ta hita.
Sani, idan kowa ce yayi kenan babu adawa.
Zan ba shi amsa, zan ba shi amsa, dala ɗan dakata.
Magana tana dawo magana, su ma su fara albarkacin bakin su.
Aha. Ai, Alhaji, yadda 'yan siyasan nan kowanne su ke laɓewa ya ce A'a, shi ɓangaren shi ne ke da ƙarfi, ko kuma ya yi amfani da damar da ke gare shi wajen jifa ɗan uwan shi da waɗansu kalamai wanda kuma magoya bayan nan suna jin su, suna saurara, kuma suna kallon abin da suke faɗi. Anya ba yana taka kuma yana tasiri a cikin kawunan magoya bayan su ba har ya kai ga a yi ta yin fito na fito tsakankanin su?
Malam Zakari, 'yan ƙasan nan tamu kansu ya waye. Wannan kalamun ba su tada musu hankali. Kaga yadda suka fito dafifi suka yi zaɓe. Kuma Hausa suka ce ba a ma 'yan gona ƙarya, da maraice zawa suke. Kenan duk wanda ya faɗi abin da ya faɗi, ya faɗi. Gaban jama'a ne za a, kuma jama'a za ta shiga akwati ta yi zaɓe. Kuma mutane ne sai su sai Allah za su shiga su yi zaɓe. To ai babu wani rikici. Wannan kowa yana iya, an ji kalaman da kowane bango an ji. Amma wannan ba shi ba ne. Abin da muke so, a yi zaɓe a cikin doka. Kada a gwada ƙarfi, ƙarfin nan doka ce take da ƙarfi, ba mutum yake da ƙarfi. Duk wasu kurakurai da aka samu a gyara su. A yi zaɓe fi sabilillahi. Abin da 'yan ƙasa suka tashi suka shiga suka yi layi, suka shiga suka sa cikin akwati, to a bari musu abinsu. Kowa ya san kowa, kuma kowa ya san abin da ake a ƙasar nan. Kuma yunƙurin 'yan ƙasa ba a iya tsaida shi. Yadda suka fito dafifin nan, muna fata kuma muna kiransu su fito dafifi 21 da wannan wata, su cika, su sauke yauninsu na 'yan ƙasa wanda yake bisa kansu. Su fito su yi zaɓe. Shugabansu ne za su zaɓa, in sun zaɓe su sai shekara 5. Ba wasa ba ne. Ba don wannan ba ne, in sun gane ai kwana 2 ake tsaida kamfani. Menene mahimmancin kwana 2? Don su tsaya su yi lissahi. Za su ta shiga akwati su ƙadarta gobansu. Wanda za su shiga don wannan ne an ba su kwana 2 su yi lissahi, su tankaɗe, su rairaye, su zaɓi abin da zai hudda su. Su zaɓi abin da zai hudda da cikin halin da suke ciki. Kenan an ba su kwana 2 su yi lissahi. Ba wani ba ne suke ma, kansu ne suke ma. Zaɓe ba wani kake ma ba. Zaɓe kanka ne kake ma. Kana zaɓe don yaranka su tai lakwal. Kana zaɓe don ka samu tsaro. Kana zaɓe don rayuwarka ta yi haske. Kana zaɓe don ka yi moriya da inci wanda ƙasa ta ba.
Babban matsala, Alhaji, a yau wannan ɓangaren ne da matsala ga da dama daga cikin 'yan ƙasa wanda ba san ba don me suka zaɓen. Wasu suna son masu amshi kamar yadda ya zama al'ada a ƙasashenmu, a baka don ka je kai zaɓe. Me wannan nauyin da ya kamata a ce 'yan farar hula, 'yan siyasa su yi, a wannan wuri aka kawo kasawa?
Ba kasa ba, mun sha yin shi kuma muna yin shi, kuma abin da muka gani 'yan ƙasa da yawa sun tsaida ɗaukan kara da kiyashi.
Ma'ana?
Sun tsaida ɗaukan kara da kiyashi, sun tsaida zaɓenka don kana ɗan uwansu. Sun tsaida zaɓenka don kana maƙwabcin, sun tsaida zaɓenka don yawan gaɗinku yarenku ɗaya. Sun tsaida zaɓenka don sun san ka. Wanga gamin ina tsammanin a yunƙurin da muka gani 'yan ƙasa za su yi zaɓen wanda zai samu kuzarin ya kwantar da lahiya a ƙasar nan.
Ma'ana kuɗi ba za su tasiri ba?
Ba na tsammanin kuɗi zai tasiri tunda 'yan ƙasa sun ji a jiki.
Mun gode, mun gode, Alhaji. Doktor, kamar shin akwai doka da aka tanada na hukunta wanda ke bayyana kalamai na wariya ko kuma ƙabilanci ko kuma jahanci da makamantansu? Shin akwai wannan dokar? Akwai waɗanda take hukuntawa, waɗanda su 'yan gatar doka ne, waɗanda ko da sun furta ɗin ba abin da za a yi da su, musamman yadda muke gani a yanzu?
To, ai na haɗi da kuka bani magana, na ce kamar kalaman da aka furta da kowane lokaci, kowane ɓangare, Wato kalamu ne wanda ya saɓa ma kundin tsarin mulki, ya saɓa ma kundin tsarin doka, kuma tunda ya zamanto laifi ne kenan an tanadi kamar hukuncin da ya kamata a wa cikin kundin tsarin hukunci. Wato kuma ai babu wani wanda ke da gatanci a ce a'a, shi ya yi wannan furucin ya saɓa ma doka kuma babu abin da za a mishi. Babu wanda ya huce doka ta hukunta shi a cikin ƙasa. Duka 'yan ƙasa, kowa da kowa duk guda ne a gaban doka, a gaban alkali. Duk wanda ya laifi, sanda guda ne za ta bige shi.
Shi a lokacin siyasa ita wadda doka ba ta aiki ne? Kamar yadda muke gani a yanzu.
Kamar ƙaƙa ba ta aiki? Ai wato ai akwai alkali mai tuhumar mutane ko? Ina tsammani bai yi ba niyyar ya tuhumi mutane mai ya huddo takarda Wanda sanarwa wanda ya dan ba da ya yi furuci game da cewar Eh, kashedi ba, saboda an ga abun da yake wakana a cikin wannan yaƙi na neman zaɓe, mutane su yi hankali, akwai hotuna, akwai wasu kalamai duka da abubuwa da aka yi.
sanarwa. kamar kashedi.
Abin in ya zamanto wani abu ya biyo daga baya, su tabbata da cewar kotu za su tuhume su da laifi. Wato ka san shi wannan alkali mai bin, kamar mai gatan wanga, to shi ne yake da ya san lokacin da ya kamata ya tuhumi mutum, shi ne ke cewa opportunité de poursuite. Ai ya yi furuci akan wannan abun, ya dan ba da, ya huddo su kamar sanarwar da ka faɗi ba, ai ba dan kamar babu abun da saboda akwai inda shi ne yasa ya huddo wannan sanarwa.
Yau fargaba ka ba suna ganin doka anya ba wani ɓangare ne za ta bugu ta bar wani ɓangare ba.
Don bai yiwuwa ya zamanto a yi haka nan. Kun san harkar siyasa a Nijar yanzu abin ya riga ya ɓaci kwa. Duk abin da aka yi, abin da inda akwai gaskiya babu gaskiya duka an maida shi siyasa, shine kawo matsala abin. Bai yiwuwa ya zamanto a ce gashi abin da mutum ya faɗi, ai kamar a yanar gizon ne da wannan ya faɗi. Gashi nan akwai mutanen da suka yi kalamun, akwai hotuna, akwai abubuwan da aka yi. Kenan bai ya zamanto abin da ba laifi ba wani in yayi, don wancan ya yi laifi sanda za ta buge shi, a ce a'a dole wancan ma ta buge shi. Ba haka nan ba ne ba. Kenan ya kamata mutane
mu ƙoƙarin mu
Kamar mu shiga cikin maudu'i na biyu, bari mu koma ɓangaren régie idan sun shirya kafin mu sake dawowa.
Wato Zakari, kayan kake ba da maudu'in, ina tunatar da masu kallon mu da sauraron mu da cewa wato wannan muhawara wadda suka ɗauki nauyinta shine babbar ƙungiyar wato masu talabijin da radio masu zaman kansu da aka ce ma RTN, tare da sawar hannun Oxfam. Bismillah, Zakari.
Kuma suna biye da mu a dukkan kafofin rediyo da talabijin na masu zaman kansu. Shirin kai tsaye ne ake watsa shi a waɗannan kafofin. To, wato maudu'inmu na gaba shine, Ibrahim, shin a cikin wani yanayi ne ake shirye-shiryen tunkarar waɗannan zaɓen? Kuna ga gamsuwa da yadda shirye-shiryen ke tafiya kawo yanzu?
Yanzu kayan ba ku amsa dai zan ba da amsa.
A'a, ba mu son mu, ba mu son yanzu ba son mu dawowa ba saboda lokaci.
mu
Ba zancen mu dawowa baya ne ba. Ina so ne mutane su gane.
Na'am.
Ƙasan nan shekara 10 aka yi ana mulki, ana nuna mutane bambanci cikin ɗaukar doka. Nan aka yi, gwamnati da kanta ta yi jawabi ta cewa gashi an kashe dubobin miliyoyi.
Wannan wani zance ne daban.
Za mu zo da shi a gaba.
Wani zance ne
daban. Kai da ke cewa dan mene doka ba ta kaza, doka ba ta kaza. Ka taɓa ganin ƙasar nan doka an ta bugi wani talaka ne ko wanda bai goyon bayan Cikin abubuwan da muke so.
iko? Doktor ya muna bayani. Na'am.
Ina kai ka. Cikin abubuwan da muke so ƙasar nan ta tsaya shine ga kowa.
a bi doka da oda. Haka Na'am.
Ko kai wane ne, in ka taka doka, shi cikin abubuwan da muke so kenan.
Kenan.
Voilà.
Alhaji Ibrahim.
Sai mu je, sai mu je, sai mu je.
Inda Zakari ga son shi zo. A zagaye na farko an yi ƙorafe-ƙorafe, kurakurai da abubuwa dama wanda aka samu, aka tunkara annan. Wa a yanzu ya kuke shirye-shiryen tunkarar zaɓen na biyu, wanga na biyu, tare da kiyaye da ɗaukan matakai na ga a abka a cikin irin abubuwan da aka yi na farko?
To madalla, kewaye na farko mun gani duka Inda aka yi handama ta zaɓe.
Sata ƙuri'u ke
nufi? Sata ƙuri'a. Mun ga yadda aka yi handama. Da muka lissafa commune 65.
Ƙananan hukumomi 65.
65. Nan ne aka yi ta handama. Mu mun ɗauki namu mataki. Kuna gani ga lokacin bayan da wannan kotun Allah isa ta ba da sakamakon cewa ko gashi zaɓen ta ƙayar da shi, ba ta sake komi ba. En fait, aka yi CAP 2021 ta ce ma, ta ba da sanarwa cewa ga abin da aka yi ɓanna, kuma tana so ma a tura soji
a wa'annan guraren.
Su hake inda aka yi ɓanna. Kaga ba wanda ya kula. To, mutane sun ɗauki mataki don kansu. Je veux dire, CAP 2021 ta ɗauki nata matakai don ta hake. Ba don ta hana wani ya zaɓe ba. A'a, don ta hana
a sace ƙuri'unsu.
A sace ƙuri'unsu. To, wannan matakai na tsarinta ne na kanta. Kenan, kuma ko ina faɗin Nijar wannan matakai an ɗauka. Kenan mu fatanmu guda ne. Wannan abubuwa da muka gani zagaye na farko, ka a yi shi. Ka a yi shi. In dai mutane na son zaman lahiya, to a bi doka. Amma ba ka taka doka, ka yi mutum ƙwace, ka ce yadda wannan ya faɗi a rungumi ƙadara ko bai yiwa.
Babbar matsalar, mun ga biruruwa da dama, wato wuraren runhuna da dama wanda wakilan da kuka tura, wani wurin ma ba wakilan. Wani wurin wakilan da adda kwai hammakin ba su ma iya rubutu ba. Dangance da wannan, miye matakan da kuka ɗauka?
Duk mun yi na bayan
Saboda nan laihin ku na, amma kuna dibin kama abun ga alhakin kowa ba ku tura ba.
Tun me nake, bayan zagaye na farko, duk wasu kurakurai da muka gani, da yawa akwai laihin mu ciki mana.
Akwai da kenan akwai laihin ku, kuma kun yarda kuna laifi.
Da yawa akwai laihin mu ciki.
Na'am.
Da yawa kuma ba laihin mu ne ba. Kai kana da makami, wanga bai da makami, ka zo ka nuna makami, ba ka kore shi. Ka gani ko? Ai ba a ce laihin ka ne dan baka je da makami ba. Tunda kai ka'ida ne ka bi, doka ce ka bi. Ba wurin zuwa runhuwar zaɓe, ba wurin zuwa ne ba da makami. Ka gani ko? Ko sabce urne a tai a ɓoye a je wani wuri a cika. Ba cikin ƙa'ida yake ba. To mun gani ko da fari ne yanda muka yi tsammanin kowa zai bi doka a yi zaɓe, ba haka nan ne ba. Mu ba mu taka doka, amma ba mu yarda wani ya taka doka kuma.
Mun gode.
Mu ba mu taka ta, amma tunda mun yi kashedi ba a kula mu ba, to ba mu yarda wani ya taka ta, tunda consigne wanda muka ba da na zaɓe shine kowa ya tayi zaɓe. In ka tayi zaɓe kuma ka hake. Kuma doka ta ba da inci ka tsaya gaban ka a ƙilga. Kenan duk mutanen mu sun tayi zaɓe, kar su yi nisa da runhar zaɓe. Ka a kai inda a buɗe akwati kowa.
Doka ta ba
Wakilan ko kuma masu zaɓen?
Har masu zaɓen an ba su inci su tsaya su yi kallo.
Doka ta ba su, ta ba su.
Kwarai ko, doka ta ba su.
Na gode. Sahanin, wani shiri kuke yi na tunkarar wannan zaɓe? Kuna gamsuwa da yadda shirye-shiryen ke tafiya?
Lala, muna gaskiya, saboda ban san in ka lura, rangaji wanda magabatanmu mai girma Alhaji Bazoum Mohamed ya yi tare da maye-mayen jam'iyyun siyasa wanda suka mara mishi baya, bisa a ƙasa gaba ɗaya ko ina duka mun je, kuma abubuwa wanda dama mun ka saba muna ɗan takararmu yana yi shine talla programme kin nashi, cewa da in Allah ya sa muna cikin masu rai da lahiya, ga irin
Wannan magana ce ta yaƙin neman zaɓe, kamar shirye-shiryen zaɓen yadda yake tafiya, kuna gamsuwa, kun gamsu da yadda abun ke tafiya?
Wato Zakari, musamman ma a kowane ɓangare an samu wakilai wanda aka tura da rubutun ma ba su iya ba. Wani wuri kuma yara kankana ne aka kai wanda da an musu
To wannan aiki ne na farko, mu abin da ya shahi mu a matsayin mu na jam'iyyun siyasa shine a wannan karin kurakurai wanda an ka samu wanda ya zamanto délégué, wanda mu jam'iyyun siyasa mu za mu aika, za mu kula bisa, za mu tabbatar da cewa da wanda duka za mu aika ga wannan karin gaskiya, ba za a samu kurakurai kamar yadda an ka samu a na farko ba. Amma kamar yadda su suke faɗi, sauran aiki kuma aiki ne na hukumar zaɓe.
Yani hukumar zaɓe, mu abin da muke fata, Allah ya sa da suka yi zaɓen nan na farko, kuma su ma su yi shi a haka. Saboda wannan zaɓen da a jimilance, abin ne nake so 'yan ƙasar mu su sani, dole ne a samu su 'yan kurakurai, saboda a kari na farko ne muka yi zaɓe irin wannan da irin wannan fichier wanda ake cewa fichier biométrique. Kuma ina kyautata zaton kurakuran da an ka samu a na farko, Allah so za a gyara su yanzu a wannan tour na biyu. Kuma a gaba irin zaɓuɓɓukan duk za su biyo baya, da yardar Ubangiji, 'yan ƙasa za su ƙara fahimta yadda ake yin zaɓen. Saboda ban san in kun lura ba, zaɓen da aka yi na farko kin wannan, ƙuri'a wanda an kai nul wajen 400,000 an kai da wani abu. Wannan yana tabbatar da cewa da jam'iyyun siyasa da 'yan wuraren hula akwai, da ita kanta hukumar zaɓe akwai, yani rauni wajen horar da 'yan ƙasa. Saboda kuma wannan laihin, sai in ce kamar babban laihin hukumar zaɓe ta da shi, saboda specimen da 'yan jam'iyyun siyasa. Saboda kuma da an ka tambaye ta kanta hukumar zaɓe, sai ta ce akwai 'yan takara da wasu ma jam'iyyu wanda logokin su ma ba su kawo shi bisa lokaci ba. Don sai aka samu latti wajen ba da abin da ake ce ma specimen, wanda zai ba da dama 'yan jam'iyyun siyasa su je wajen al'umma su ce musu ga yadda tsarin abin zaɓe yake. Abin ya zo shi bisa ƙarancin lokaci. Ina kyautata zaton vraiment yana da kyau a gaba a wannan ma zaɓen da tuna yanzu abun bai da wani wuya sosai, son ɗan takara biyu ne. Amma ni tun da ƙasa ƙasa ce, wuce nan san nake nu abin da muke fata a zaɓuka duka wanda za su zo a nan gaba, a ɗauki matakan tsaro yadda 'yan ƙasa za su sanin ya ne abin yake, don saboda zaɓen nan da ake, saboda ƙasar mu ne ake. Allah ya sa ƙasar nan ta zamana lahiya, kuma waɗanda za su samu ikon nan, wanda Allah zai tabbatar musu da wannan, wanda an ka rinjaya shi ma ya yarda, don saboda Niger ita ce za ta ƙaruwa, da wanda ya samu da wanda ya rasa, kamar kokowa ce ta ƙasa, in an kai ta dai Niger ce ita ce ta ci. Yawwa, amma mutane su diba bisa alƙibla guda yadda ƙasa za ta unhwana. Mu shine abin
Alhaji, a matsayin ku na ƙungiyoyin fararen hula, kuna gamsuwa da yadda tsare-tsaren na zuwa zaɓen nan zagaye biyu da biyu ke tafiya, ɗauko daga ɓangaren 'yan siyasa da kuma ɓangaren ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta?
To, tsare-tsare dai, tunda sai an je zaɓe ne za mu gani.
Amma tun kafin a tayi ake shiri ko?
Eh, ita ce za ta yi shiri, hukuma ta zaɓe. Mu sai an je ne za mu gani. Abin da muka sani, an samu kurakurai. Kurakuran da aka samu a na 'yan ƙanƙanin hukumomi ya yi yawa da wanda aka samu na 'yan majalisa da na zagaye ɗaya. To, muna fata CENI ta shurari kukan 'yan ƙasa, ta shurari kukan wanda suka sa ido. Tunda wanda suka sa ido duk alƙalamansu sun kwatanta akwai biro na zaɓe wanda babu jami'an tsaro. Wanga bai kamata ba. Ya kamata, 'yan adawa suna da gaskiya da suka ce in ba su isa ba a ƙara da sojina. Dole ne. Ya kamata duka inda ake zaɓe a ce akwai jami'ai. Tunda jami'ai su suke ba manahukai tsoro. Ya kamata a kai. Ka a je a yi irin yadda aka yi a samu gurin da babu. In dai ba a samu polisai ba, a samu jandarma ba, a samu garde ba, in sun yi kaɗan, to a ƙara da sojina a ƙare, tunda su duka FDS ne. Bai kamata ba a ce a gurin tsaro babu jami'an tsaro.
A wurin zaɓe.
A gurin zaɓe babu, bai kamata ba. Ya kamata a ɗauki matakan da za a tsare. Don su dama in suna nan, to duka wani manahuki in ya gansu sun karya mai kuzari, to ka gani bai yayi. In kuma babu su, kenan an ce manahukai su tai su yi abin da suke so. Akwai alƙalamai sun kwatanta wanda a nan gurin zaɓe suke taya suna kamfani. In akwai jami'an tsaro ba su tahiya. Kenan duk kurakuran nan da wannan ne muke cewa zaman lahiya ya zama ɗan sarki, amma zaman lahiya bin doka ne. In ba abu ba doka, to ba wanda shi wani ƙarfi. Dole abu doka, kuma ya cancanta bisa kan CENI muna fata za duka alƙalaman nan da suka kwatanta kuraren da aka yi su ɗauki matakai a magance su. Kuma babu ɗan gata. Babu ɗan gata. Duka su kansu 'yan siyasa ya zama bisa kansu su kai délégué wanda suka san abin da suke. Hamidu ya ce Akwai kuskure, eh, haka nan ne. To tunda suka gani, su ma su gyara kuskurensu. Kowa ya gyara don a samu sakamako tsarkakakke. Sakamako tsarkakakke wanda ya daidai da doka shine kwantar da hankali. Ai mutane ba mahaukata ba ne. Ba wanda aka yi don takarar tashin hankali, babu. Amma a yi abu daidai da doka, wanda in an yi abu daidai da doka, wanda ya faɗi sai ya zo. Ai ba yau ba aka fara a ƙasar Nijar, wanda ya faɗi ya zo jinjina ma wanda ya ci, ko?
Wato Alhaji, dangance da ƙorafe-ƙorafe na 'yan adawa bisa ga wasu jahohi da wasu gundumomi inda aka zargin shugabannin hukumar zaɓe sun ɗan taimaka a wasu ɓanna, wato an ka ɗan kwaskwarima wanda aka sauya wasu, aka ɗan canza wasu. Wai shin yana iya tasiri wannan kwaskwarima da aka yi?
Shi dai yanzu ai abin ya rage da CENI, ko? Sun ji alƙalamai na masu sa ido abin da suka ce. Sun ji duk abin da mutane suka ce. Kuma CENI ce commission indépendante da ake ce mata. Kuma suna da yauni, in rikici ya taso su ne. Kenan ya dogara bisa kansu su yi aiki daidai da doka wanda kar su sawo tashin hankali. Ba mai son tashin hankali. Yau ƙasar nan ba mu neman tashin hankali. Kenan su aka ba yaunin yin zaɓe, su aka ba yaunin tsara zaɓe, su aka ba yaunin su bi dokar zaɓe da tsarin mulkin ƙasar Nijar inda yake zancen zaɓe, su yi zaɓe tsarkakakke.
Mun gode, Alhaji.
Kuma Allah ya sa duk sun ji kukan mutane.
Na'am, mun gode, mun gode, Alhaji.
Kamata su bi wannan abu.
Doktor, idan aka diba yadda zaɓen da ya gabata ya kasance, ana iya cewa a ganin ku a yanzu da su 'yan siyasa da ita hukumar sun shirya kuma sun ɗauki matakai na kaucewa faruwar matsalolin da aka samu a baya, har ma aka samu kusan ƙuri'u 4,000 da wato suka lalace, 400,000 da suka lalace. Sannan kuma a wancan matsalolin da aka samu an ga fayafayen bidiyo da maganganun da suka yi ta yawo. Shin kotu na iya amfani da waɗannan abubuwan su kasance mata hujja na ganin a ce ta soke inda aka tafka waɗannan kurakuran? Doka ta ce kotu na iya amfani da waɗannan hujjoji, ko sai an kai mata a rubuce?
Eh mana, ai shi procès-verbal wannan wanda in aka zo aka ƙare zaɓe, in aka rihe runhwar zaɓe, in aka zo a yi kamar ƙididdigar kamar buwaƙin da kowa ya samu, kamar abin da ke ƙuri'ar da kowa ya samu. Wato ai akwai délégué ɗin parti politique, a gaban su ake ƙididdiga kowa ga abin da ya samu, sai a rubuta a bisa procès-verbal. Kenan duk abin da normalement ba a rubuta bisa procès-verbal, kotu in dai ba kamar ta tura ba masu sa ido nata wanda za su Wakilanta, ba za ta yi armashi ba.
Wakilanta wato.
Ai sun yi kurakurai su 'yan jama'iyyar siyasa da yawa game da zaɓen shugaban ƙasa na zagaye na farko da na majalisar dokoki No, ba
bai samu matsala ba. Ba a huɗu sakamakon shi ba, eh.
Amma ai da suka yi kurakurai bisa kan irin wannan abubuwa kamar na Davido, duka wannan ai ita kotun bata amince da su ba. Saboda me yasa? Babu tabbas da cewa lalle abubuwan haka ne, saboda harkar yanar gizo, kamar wanda wani ya faɗi ɗazu, wato akwai abin da zancen banza ne mutane Akwai abubuwan da mutane suke ƙirƙira.
Ƙirƙirar shi ne ake.
Kenan tun da babu hujja takamamme game da wannan abin, lalle gaskiya ne, kenan kotun koli ba za ta amince da wannan hujjoji da aka kawo. Shine yasa kaga yawanci duka an yi rejeté mai. Amma duk abin da wakilin ɗan jama'iyya ko ɗan takara wanda ke a gaban shi aka yi a runhwar zaɓe, duk abin da ya gani, in doka ta bashi, kundin tsarin zaɓe ya bashi dama da président ɗin runhwar zaɓe ba zai iya hana shi ba. Duk abin da ya gani zai rubuta a kan procès-verbal ɗin nan. Tunda procès-verbal ɗin nan shine ake tura ma kotu. Kenan in ya kawo wajen jam'iyyar siyasa wadda ta wakilce shi da cewa ga abin da aka yi a wannan, in suka ɗaukar ƙara déjà copie guda ta tai wajen Cour constitutionnelle. Kenan daga sun duba, runhwar zaɓe abu kaza, ga abin da aka yi, lalle mu ma mun same shi, gashi abin da aka yi, sai ya zamanto. Yanzu kuma game da kurakure, kamar yadda suka faɗi, kenan kurakurai kamar an same shi wuri wuri da yawa. Yanzu kamar zancen spécimen wannan wanda ya kamata ita hukuma mai zaman kanta wanda mai tsarin zaɓe ya kamata ta yi da wuri don ta ba 'yan takara in suka tayi neman yaƙin zaɓe, sai su gwada ma 'yan goyon bayan su ce to ga inda za ku zaɓi, ku sa encre indélébile.
To kaga wannan kamar abin da ya sama aka samu kusan 400,000 na banza, saboda kenan akwai wanda ba san ba ina ne ma kamata su dangwala encre indélébile kenan. In suka dangwala wuri guda, kenan wannan zaɓen da suka ya zamanto na banza ne. Kenan shine ina tsammani ita hukumar zaɓe ta ɗauki matakai, kuma su 'yan takara da 'yan goyon bayan su da suka tafi yaƙin neman zaɓe, kenan sun kwatanta ma magoyan bayan su ranar zaɓe ga inda za su yi zaɓe, inda za su sa wajen ɗan takararsu. Kuma kamar wanda Sani ya ce, yanzu ina tsammani ba za a samu kurakurai da yawa ba, saboda 'yan takarar ba su da yawa, biyu ne. Kenan bulletin inda CENI za ta yi ba wani abu ne mai girma wanda zai zamanto a kawo matsala. Kenan ina tsammani a bisa wannan abun ba za a samu kurakurai ba. Kuma akwai, in kuna tune, akwai kamar runhunan zaɓe ran 27 watan Disamba, ran da aka yi zaɓe, ba su samu suka buɗa ba saboda an yi latti yawa, saboda a lokaci. To ina tsammani kuma wannan akwai hujjoji da yawa da aka ba da. To wannan ina tsammani hukumar zaɓe za ta ɗauki matakai wanda ya zamanto a ce yawancin rumfar zaɓe duka sun buɗe ranar 21 da ran Ladi mai zauwa, ya zamanto Akan lokaci, ba sai an ce an ja ba, wa'ansu sun yi ran Ladi, wa'ansu kuma an ce sai sun kai ko washe gari, ran Litinin.
akan lokaci. washe gari,
Kenan duka wannan aka ɗauki matakai wanda za a yi tsarin da a duka ƙasar, 'yan ƙasa rana guda kowa je ya zaɓi cikin lamun lahiya. Shi dai zaɓen awa 11 ne ake yi. Kenan a lokacin da kana ka ga dama, lokacin da zaka tafi, in a ƙarfe 8 lokacin da za a buɗa, in a ƙarfe 9 ne, ya zamanto dai a ce
kafin. Misali, a ce a buɗe ƙarfe 12 rana, dole sai an kai ƙarfe 11 na dare kafin a Kuma doka haka ta ce.
Eh, dole ne. Doka ta ce, eh mana, awa 11 ne ake ana zaɓe. Kenan kaga ya kamata zamanto a ce duka wannan, kuma kun yi zancen kamar rishin horo takamaimai kuma da waɗanda ake kaiwa kamar wakilan ruhunan zaɓe. Ba wasu mutane ba ne wanda suke da niveau, wanda suka san abubuwa. To yanzu ina tsammani tun da 'yan takara guda biyu ne, su magoya bayan su sun samu mutane, ina tsammanin ƙwararru wanda sun san abin da suke yi, babu wani barazanar da za a musu, sun san da za su cika procès-verbal. Kenan ina tsammani a bisa wannan abun ma ba za a samu barazana. Amma na kuma game da soji, ni ban goyi bayan wannan abu saboda ba aikin soji ba ne ba.
Doka ba ta ce ba?
Ba ta ba da ba. C'est-à-dire que ba ta ba da ba. Me yasa? Saboda akwai force de sécurité intérieure, akwai gendarme, akwai police, akwai garde nationale. Yanzu haka a hukumar zaɓe akwai représentant, wakili na force de sécurité intérieure ɗin nan, akwai ma har sapeur-pompier, akwai garde nationale, akwai police, su ne wakilai. Kenan normalement su ne kamata a kai wurin runhunan zaɓe wanda za su tsare, parce que kun san ƙasar nan tamu yanzu, kamar da na ce, komi siyasa ne. An ga dama a ma sheri ma, a wa soja sheri, a ce ai sun ƙwace akwati, sun zo sun yi wani abubuwa. Kenan sojawa a bar su su tsare mutane wanda ya zamanto su kula da 'yan ta'adda wanda suna iya kawo barazanar su zo su kawo hari wani rumfar zaɓe.
Su aikin su tsaron ƙasa ne, harkar tsaron ƙasa ne.
Kuma wanda su ya kamata, su ne ya kamata, force de l'ordre ake cewa. Kenan su ne ya kamata a kai runhunan zaɓe wanda duk ɗan ƙasa da zai zaɓe babu wani barazanar da za a mishi. Kenan ya san akwai jami'an tsaro a cikin rumfar zaɓe wanda babu wanda zai mishi kamar hurjan musa ko ba shi wani tsoro, ya je ya yi zaɓen shi lamun lahiya ya tafi.
Kamar inda 'yan adawa suke nema a kai musu jami'an tsaro in aka ɗauki yankuna na daji wanda aka ce ma zone nomade kenan. Kamar a nan doka ba ta yi tanadin kamar tura jami'an tsaro
Babu inda ta yi, ai ko zone nomade yanzu ai ba akwai, ai akwai garde républicaine, akwai gendarmomi, kuma babu polisai tunda su ba su iya fita daji, akwai gendarmomi, akwai garde républicaine da ana iya kaiwa a tsare. Kenan wannan ni dai a ra'ayina za a sa soji cikin harkar siyasa, wannan ya zamanto abin hatsari.
Akwai matsala.
Zakari, kayan mu je maudu'in mu na gaba, wato akwai a tambaya da ni ma wato Alhaji Abdu, bisa ga kun yi korafi bisa ga wasu shugabannin na wuri-wuri.
Alhaji Abdu. CENI Kuma
an ɗan yi kwaskwarima kaɗan, wato wanda ɗan takarar naku ya yi wasiƙa kuma an yi da kun gamsu da wannan Kwaskwarima da aka yi?
An sauya ɗin?
Ba mu gamsu ba, tun da cikin waɗanda muka tambaya a sake Har da na jihar Damagaram.
A sauya.
Kun ga ya hito ya ta barazanar shi na cikin justement kuna cewa a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Kun ga inda ya taso ya zo ya ta ba mutane, ya zo ya hito yana wani jawabin shi, yana ta buzarai shi wanda duk wanda ya sa a sa laya zai sa ƙaya shi gaba ya kai shi har Yamai ba a yin komi. Kai shugaban ƙungiyar zaɓe, kai procureur na jiha, ka tashi kana irin wannan zance saboda me? Mutane sun ce a sa laya don saboda gobe Kan wani wanda ya sata ƙuri'a. To shin wannan mutumin cikin wa'anda muka ce a sake ɗin ba a sake shi ba. Amma wa'anda CENI ɗin ta sake, Allah ya mata albarka.
Yawwa.
Me yasa? Me yasa Allah ya mata albarka? Kenan ta yarda da abubuwan da muka faɗi ɗin haka ne, gaskiya ne.
Akwai alamun gaskiya ciki, ma'ana dai kun gamsu.
gaskiya ne. Wannan
Gaskiya ne ko alamun gaskiya ne a ciki?
Ba mu gamsu, mun gamsu rabi da rabi.
Zakari,
za ku gamsu dai. Bari mu je, kafin mu je ga maudu'inmu na ƙarshe da yake lokacin minti 15 ne suka rage muna, bari mu sake koma ɓangaren régie.
To madalla, wato maudu'inmu na ƙarshe, Malam Zakari, shine amincewa da sakamakon zaɓe daga kowane ɓangare. Wai shin ya za ku runguma sakamakon zaɓen, ko daɗi ko ɗaci, musamman ma dangance da duba ƙasar Nijar da mahimmancin zaman lafiya?
To, shi dai zaɓe yana da ƙa'idodi. Kuma Nijar ba wanga gami kaɗai aka saba zaɓe Nijar ba. Tun 93 ake zaɓe Nijar. Zaɓe bai taɓa kawo rigima ba sai 2016 da wanga gami. Ko na 2011 da aka yi, Seyni Oumarou zuwa ya iske Mahamadou Issoufou ya ce mishi Barka.
barka.
2016 ya ɗarme ɗan takara guda ya yi zaɓe shi kaɗai. 2021 kun ga abin da aka yi ta sa a cikin zaɓe. To, mu abin da muke so a yi zaɓe cikin ƙa'ida. Abu guda ne ba mu so. A nuna za a ƙwace, shi ne ba ta yiwuwa ne a ce mun yarda da shi. Ba shi ba wannan. Amma in ɗan takararmu cikin doka, cikin ƙa'ida aka ce bai ci zaɓe ba, wallahi mun amince.
Za ku rungumi sakamakon duk yadda ya zo?
A'a. Ba duk yadda ya zo ba, in dai ya zo, in dai ya zo, Aha, in dai ya zo yanda doka ta ce a yi zaɓe, aka yi zaɓe, to sakamako duk yanda ya zo za mu rungume shi.
doka. Yawwa, shi ne.
Amma in wani ya je can ya nuna shi yana da wayo, zai nuna muna mu ba mu da hankali, to zai gane kuren shi
wallahi. Alhaji Sanun, kuna shirye ku rungumi sakamakon zaɓen komi daɗi, komi wuyarsa, komi ɗacinsa?
Mu ka san magabatan mu tun wanda an ka fara tsari na dimokuraɗiyya, yani mu ba mu taɓa duk irin kalame-kalame fi'ilan yanzu in ka tsaya ka duba akwai lalle yau ganin irin yadda abubuwa na sada zumunta suka yi yawa, yani sun ƙara taimaka bisa cece-kuce da ba da labari wani bi na ƙarya kai tsaye, mutane nan da nan labari ya zamanto khilafin ka tsaya ga baya a can shekaru suka wuce baya, kaga lokacin babu wani WhatsApp, wani Facebook, wani wane ne, labari shina bai tahiya bisa kai ga wannan. Mu magabatanmu in kun ka dibi tarihi gaba ɗaya, tun da an ka fara abin tsarin zaɓe na ƙasa, mu ba mu taɓa irin wannan kalame-kalamai da muka ji mu suna yi ba. Ba a san mu da shi ba, kuma ba a cikin al'adarmu. Kuma mu muka fara ba da misali na 'yan adawa na gari. Kuma wannan zama 'yan adawa na gari na shugaba Alhaji Mahamadou Issoufou a shekara 20 da yana adawa, shi ya saka 'yan Nijar suka ɗauki amanar su 2011 suka bashi. Saboda ya gwada cewar da ya san abin da yake yi, ya san shina da alƙibla, kuma gungun nashi wannan mutanen da ke tahi tare da shi mutane ne wanda suka laƙanci siyasa bisa kai ga manuhohi na yadda za su kawo gudunmuwarsu don saboda ƙasar nan ta sauya. Mu ba mu da wani tantamba, duk yadda Allah ya kawo wannan zaɓe, yani za mu rungume shi. Abu guda da mun ka imani da shi, in Allah ya gwada mana hukuma kotun koli ta ƙare nata aiki, mun san da cewa da a yanzu haka zancen da muke mu a da rinjaye a majalisa, in Allah ya so ya yarda. Don ka duk yadda Allah ya kawo zaɓen nan, mulki Allah ka ba da shi, mu jima da mun ka san haka nan. Kuma mu in ka tsaya ka dibi magabatan mu duka abin da suke faɗi, har abada baka jin kalamu irin na asha.
Za ku runguma Kaddara ku koma sabon 'yan adawa?
Kwarai, wato akwai wanda ya wani ne, akwai wanda ya ƙarfin doka.
Ana mulki ne da ƙarfi. Mu demokradiyya ce, da yarda 'yan ƙasa ne magabatan mu suka zo bisa kan mulkin nan. Kuma in yau 'yan ƙasa suka ce ba su so, wata haza wasalam, menene na tashin hankali? Menene na abin wani wannan? Sai ka je kai wani aiki. Ai siyasa ba dole ba ne. Wasu ne suka maida ta sana'a, suna ganin cewa da in ba da ita ba su iya rayuwa, sun maida ta rigar rayuwa ta yau da gobe. Ni na tabbata ai dalilin hakan ne yasa kaga yau mai girma Alhaji Muhammad Isu zai hita ta babbar ƙofa a tarihi, saboda bai shiga cikin magabata ba wanda sun kaso su sauya kundin mulki na ƙasa, saboda bai buƙatar wannan. Saboda wannan shine ke nuna cewa kana jagora, kana son ƙasarka. Ka tahi tun abin yana da daɗi, ka tahi ka wani shi zo shi yi saboda ƙasar nan babu wanda za a cewa in babu shi rayuwa ƙasa ba ta rayuwa.
Yawa, mun gode Sani. Alhaji, ana ganin su da yanzu 'yan siyasa ga dukkan alamu sun ba da kai za su rungumi duk yadda sakamakon yanzu, matsawar dai aka gudanar da zaɓen kuma tsaftace ne. Shi yanzu akan wa nauyi rataya? Musamman yanzu nauyi na kan hukumar zaɓe da kuma kotun tsarin mulki da ke kula da harkokin zaɓe, wanda su ne ake jira a ga su kuma yadda sakamakon zai fito daga gare su. Musamman aka diba a zaɓe zagaye na farko na shugaban ƙasa, an ɗauki dogon lokaci kafin a ba da sakamakon.
Ai cikin doka ne suka yi shi.
Ba su yi cikin doka ba?
Cikin doka suka yi Kwana 28 gare su, kuma ba su huta ba.
mako 4.
Kwana 28 gare su. Bisa wannan ba shi ba ne matsala, wai wannan rishin sanin yadda dokar ta ce ne. Amma wannan babu matsala, dokokin kwanakan da aka ba su cikin shi suka hudo nan babu matsala.
Amma a matsalar ba nan take ma suna iya ɗauka wannan lokaci?
Akwai lokacin da ake ba su duk, kuma na san ba sa huta ba daga matsala, ba nan ne ba matsala. Matsalar mu kiran da muke, wannan wanda suke da hannu dumu-dumu cikin tsarin zaɓe da zaɓe, su yi tsoron Allah, su ma kansu adalci, su ma ƙasa adalci, a samu sakamako tsarkakakku.
Ma'ana kana nufin CENI?
Duka, da CENIn.
Masu ruwa da tsaki
da CENIn da Cour constitutionnelle ɗin duka.
A yaushe za a ce a sakamako tsarkakke ne?
Doka ta faɗi.
Amintacce ne da kowa.
Ba yau ba ai muka fara zaɓe. Kuma gaskiya sunanta gaskiya, in dai gaskiya aka yi, kowa san gaskiya aka yi. In kuma ba a yi ba gaskiya, kuma kowa san ba a yi ba gaskiya. Wannan ai babu matsala, kowa san abin da ai, kowa san gaskiya ya ganta. In dai aka yi shi, an saba da zaɓe a ƙasar Nijar. Akwai ma wanda suka yi zaɓe suka faɗi kuma suka bari ko? Kenan zaɓe bisa doka, masu yin zaɓen wanda yaunin ya yi bisansu su yi tsoron Allah, su ma ƙasar Nijar adalci, su ma kansu adalci, su yi abu kamar yadda doka ta ce su yi dan Allah, dan kansu, dan ƙasa. Du reste, duka wani abu a in ka ji ana yi, duk kowa in ya faɗi, in dai cikin gaskiya ne ya sani. In ka ci in cikin gaskiya ne ka sani. Kenan in aka yi tsoron Allah, aka yi abu cikin tsoron Allah da kishin ƙasa da son ƙasa da ma ci da ma kanka adalci, kowa ya san gaskiya.
Alhaji Bubakar, wato Dr. Bubakar, ya zama al'ada a ƙasashen Afirka da wuya mai jagoranci ya karɓi ya rungumi ƙaddara, da wuya adawa ta rungumi ƙaddara. Wai a yaya, a yaushe za a ca shi wannan sakamakon ya zamance karɓaɓɓe, amintacce?
Musamman dai aka yi la'akari da kowane ɓangare na cewa shi zai lashe wannan zaɓen.
To, wannan ai gurin kowa ne, ca yake kamar in aka je zaɓe, saboda yana da magoyan baya, tsammanin shi, shi zai ci zaɓe. Amma in aka je, ai baiwa mutum biyu su ci zaɓe, dole guda ne zai ci To kenan ka gani bisa wannan abin kowa tsammani ne, tsammani ne yake.
kujera guda ce.
Amma ranar da za a raba ɗan duma da na kabewa, ranar zaɓen ne in talakawa suka yi zaɓe, aka zo aka yi ƙididdiga, za a ga wane ne wanda 'yan talakawa suka zaɓa. Kenan in ba a zaɓe ka ba, ya zamanto kai in akwai ƙorafe-ƙorafe da kake da, in ka bi hanyar doka ka kai ƙaranka kotu wadda za ta amshi ƙaranka ta diba wannan takardar naka, kana da gaskiya ko baka da gaskiya, kuma ina ne kamar runhon zaɓe nawa ne inda kurakuran kake tsammani su ne suka sa baka yaba, kamar ɗan takararka ya fi ka ko ya yi sata. Duka wannan in kotu ta ƙare ta hudo sakamako, a lokacin ne ya zamanto dindindin. Kenan ina tsammani, an fatan da muke yi ya zamanto a ce duka kamar hukumomin nan wanda ke kula da harkar zaɓe, wato kaga su 'yan hukumar zaɓe duka rantsatsu ne, sun rantse akan Alƙur'ani.
Ina tsammani kuma mutum ba nan duniya ba ne zaka, saboda in kai ka saba ma Qur'ani tun nan duniya kana gani, barantana zancen kiyama. Kenan kaga déjà akwai wanda sun yi rantse da akan Qur'ani za su yi zaɓe a tsakaninsu da Allah, babu san rai, babu ya zamanto a ce an yi san rai kamar an yi privilégier wani fiye da wannan. Kenan kaga bisa wannan abun, wato ina tsammani ana iya ba su, kamar ana iya musu yarda, puisque in suka saɓa wannan abu, sun saɓa ma kansu, su saɓa kansu ba adalci, kuma komin daɗewa Allah zai kama su akan wannan abu. Kenan kaga ko su 'yan kotun ƙoli mai kula da kundin zaɓe, mai kundin wadda za ta halatta, kundin tsarin mulki wadda za ta halattar da zaɓe, su ma rantsatsu ne, sun rantse akan Alƙur'ani mai girma. Kenan in mutum abin da ya ba daidai ba, kai wani son rai, ka riga ka rantse bisa Ƙur'ani, in dai ka yi imani da Ƙur'ani, kai abin da ba gaskiya ba, insha Allah za ka ga sakamako.
Insha Allah.
Yau, Zakari, kahin Kakariya, wato zan ba kowa minti guda guda.
Fata ko?
Dakta, fatanka.
Ni fata na a yi zaɓe na gari. Tunda kun ga ɗazu an nuna kuka wanda koti tana iya ɗauka na wanda ba ta iya ɗauka. To, cikin babban kurakurai da muka gani na fara, wannan PV wanda ake kaiwa koti, wannan PV ba shi ba ne, ba wanda ya hito daga bureau de vote ba ne.
Kenan ba na ainihin ba ne aka yi.
Ba na ainihin ba ne.
Ina wakilan ku?
To, shi ne wakilan namu lokacin sun amince da daga nan in bayan zaɓe aka ƙilga Sun yi gida.
sun yi gida.
Ka gani ko? To daga baya sai da muka gani ashe bisa hanya ana iya sake.
Yanzu kun ɗauki mataki.
In Allah ya yarda mun ɗauki matakai.
Mun gode.
Shi ne muke so. Shi ne muke so a gudanar da zaɓuka cikin kwanciyar hankali.
Masha Allah. Mun gode.
Voilà.
Wa Alhaji Sanu.
Fata alheri kuma aka ce in za ka yi zato kuma kai zato na alheri a matsayin mu na musulmi. Abin da muke fata, Allah ya sa wannan zaɓen a yi shi kamar yadda aka yi premier tour na farko, a yi cikin kwanciyar hankali da kuma 'yan ƙasa kowa ya je ya yi, ya jefa ƙuri'an shi, kuma Allah Ubangiji ya zaɓa ma ƙasar mu abin da zai yi mata alheri. Saboda duka mu 'yan adam ne, cece kuce ne muke ta yi da wannan. Abin da Allah za shi, Allah ya riga ya gama. Abin da mu ya kamata mu yi matsayin mu na musulmi shine mu yi ma ƙasar mu fatan Allah Ubangiji ya zaɓa mata abin da ya alheri, wanda zai gyara ƙasar mu, wanda zai sa ƙasar mu ta ci gaba. Kuma ni kira wanda gare ni surtout ga manyan jam'iyyun siyasa na adawa, su san da cewa da ƙasar nan tamu ce mu duka. Kuma cece kucen da muka nan gayi, bai abin da ya kamata mu tsaya mu dibi menene an maslahan ƙasar mu. Mu daina wannan cece kuce don saboda su yannan mu ne, uwayen mu ne, saboda su ba da misali na gari, yadda matasan da mu muke matasan muna tasowa muna nan ga koyo, mu ga abubuwa na misali na gari wanda kuma ƙasar mu za a yi alfahari da ita. Mutane su hidda son rai na son kai, a hidda wannan, saboda wannan shi zai girmar da mutane, shi zai girmar da ƙasa. Ni shine babban fata na.
Bismillah.
Madalla. Fata ta ɗaya ce kamar da doktor ya faɗi. PV ɗin wannan duka komi cikin shi ne ai. In kana da kuka, cikin shi kake rubuta.
Tun a rumfar zaɓe.
In baka rubuta ba, to wannan ka kuka da kanka. Kuma in ka bari aka sa wani, ka kuka da kanka.
Ko ka san matsalar, sai ka ga kamar délégué ya
Tunda ita koti, wannan kotu wadda take valider, ba a kai mata bulletin ɗin vote. PV ne ake kai mata. PV nan ku a bisan shi ne aka ce in baka yarda ba ga gurin da za ka rubuta ba ka yarda ba. To ina tsammanin 'yan siyasa sun hori wakilansu bisa wannan. Sun hori wakilansu bisa wannan, kuma muna fatan CENI ta hori mutanenta bisa dokokin zaɓe. Su san dokokin zaɓe. 11 ne, awa 11 ne ake zaɓe. Bai kamata ba a buɗe a 12 na rana kuma a ƙarfe 9, a ƙarfe 7 a tsaida. A'a, ba a yi ba gaskiya. 11 ne, CENI ta hori mutanen.
To madalla.
Don muna fata su wanda suke da hannu da tsaki su tuna da rantsuwar da suka yi. Kuma fatar tamu ta ƙarshe, wanga zaɓen ya zama alheri a ƙasa.
Amin summa amin. Doktor.
Haka nan.
To, na gode. Kamar yadda suka faɗi kenan, ka gani ma a matsayina na ɗan ƙasa, fatan, wala, fatan da zan yi ya zamanto wannan zaɓe na ran Ladi da za a yi shi, ya zamanto ya wakana cikin lamun lahiya da lumana, ya zamanto an ba kowa damar da zai je ya yi zaɓen shi, ya zaɓi ɗan takarar da yake so. Kuma ya zamanto a ce kamar ba za a samu kurakurai kamar yadda muka gani 'yan jam'iyyar siyasa, 'yan takara sun hori wakilansu, CENI ta ba kamar membre ɗin bureau de vote, 'yan runhunan zaɓe, an ba su horo cikakke wanda ya zamanto kamar yadda ya ce, parce que wani wurin abubuwan da aka gani kamar daga ya rage ne da su kansu ba su san ba menene kundin tsarin zaɓe ya tanada, shi ne ke kawo kurakurai, shi ke kawo matsaloli. Kenan in an yi horo mai kyau, an samu mutanen da suna da ɗan ilimi akan abubuwan da suna iya ganewa, ina tsammani su kuma 'yan takara da wakilansu kowa ya fake zaɓen shi, ya zamanto kamar yadda Ibrahim Hamidu ya ce, doka ta ba kowa izini, har 'yan gari in aka rihe runhuwar zaɓe za a zo a yi ƙididdiga, kowa na iya zauwa a yi a gaban mutane. Kenan ba a cikin transparence ne aka yi shi, kowa ya ga abin da aka yi, kuma délégué kowanne a bashi abin ga procès-verbal, shine zai kai ma abin ga wakilin su. Kenan aka yi haka a cikin vraiment haske, babu wani kamar babu wani shakka-shakka. Ina tsammani in aka huddo sakamako kuma kamar in ita hukumar zaɓe ta huddo sakamako provisoire, a lokacin nan suka tattara PV ɗinsu, in ta tura ma kotun koli wadda za ta halatta zaɓe, wanda bai yarda ba yana tsammani kamar akwai kurakurai, tunda ya samu PV ɗin shi, abin da CENI ta karanta da ita ba da tana cewa ga abin da ya samu, in ya ga an kawo bambanci ga hannun shi ba da, bisa PV, in dai ya tabbata wakilan shi sun sa abin da suka rubuta a PV, kuma PV da aka tura a Cour constitutionnelle guda ne da wanda aka ba 'yan wakili.
da abin da ke
Kenan kaga in suka ɗaukaka ƙara, wato in dai lalle suna da gaskiya, ina tsammanin kotun koli za ta yi adalci, za ta ɗauki adalci, za ta yi adalci, ta huddo sakamako wanda ina tsammani duka 'yan takara wanda Allah sa bai samu ba zai gamsu da abin da aka ba da, saboda an mishi shari'a na gari da mai adalci, kuma 'yan ƙasa da 'yan goyon bayan shi su ma za su amince da Allah ne bai ba su ba wannan mulki, ya zamanto kuma a kama a gina ƙasa.
A ba wanda Allah ya ba shekara 5.
Dakta Abubakar, mun gode, wato da sunan magabatanmu, musamman wanda suke a cikin ƙungiyoyi daban-daban na wannan babbar ƙungiyar kafofin watsa labaru wanda kama radio, télévision masu zaman kansu da ake ma RTN, da kuma sawar hannu wato Oxfam. Muna isar da sahihiyar godiyarmu dangance da karɓan goron gayyatar da kuka yi, kuka zo wannan wurin, ko da yake a gaggauce ne ma aka yi ba tare da an shirya ba. Sai mu ce Allah saka da alheri. Zuwa ga jam'iyyoyin siyasa, zuwa ga al'umma, a yau duka ƙasashen duniya, ƙasashen Afirka sun zura ido ga jamhuriyar Nijar. Mun ga zaɓuɓɓuka da dama a cikin ƙasashe makwabta wanda a ƙarshen ta an samu kurakurai, an samu matsaloli. 'Yan Nijar, wato malam Bature kuma taken da 'yan ƙwallonmu in suka je ana cewa l'impossible n'est pas nigérien. Kenan dangance da wannan mu nuna cewar 'yan Nijar mukan iya, ana nuna ma akwai sauran lokaci ko?
Lokacin mu ya ƙare. Aha, kuna sauran minti 10. Ok.
Yawa, to tun da akwai da sauran, mu je bisa ga matsalar nan na PV. Babban matsala wato, Malam Ibrahim, za ka ganin ni na zo an ba ni président na, sai in sa RAS. Kai wakilin ka sai in baka, kai kuma abin da ka ganin sa sai ka rubuta. Amma idan ka dawo wurin jam'iyya, sai ka ce ai an yi kaza cikin bureau, an yi kaza cikin bureau.
A baki.
A baki. Yanzu sai a kai, sai jam'iyya ta hito tana korafi, ai wakilanmu sun kawo kaza, sun kawo korafi, sun ɗauko ma ga shi ga portable. Anya kun ɗauki mataki domin ganin sun kiyaye korafan na a rubuta su bisa PV, maimakon a ɗauko bisa portable, alhali bisa PV ba
a ɗauko hoto ko a abin.
Wannan RAS da ka gani ana rubuta, a ce kowa ya rubuta RAS, PV ne wanda aka sake bisa hanya.
Ba na cikin ruwan zaɓe. Akwai da dama su sa RAS.
Kai!
Da kaga wani ya sa
kai, dakanta up. Wanda aka sake ne bisa hanya. Ka gane? Tunda ko me yake da suna, wakilin jam'iyya ya ce ya rubuta ga abin da ya rubuta. Tunda PV an sake shi bisa hanya, sai a sa RAS, RAS, RAS. Ka gane? Tunda ba ta yiwuwa ne kai jam'iyyarka, ka san kai wakilin jam'iyyarka bisa bureau de vote, ka yi ma jam'iyyarka vote, cikin bulletin an sa jam'iyyarka bata samu komi ba, kuma ka sa RAS. Kai bisa hanya aka sake wannan. Don ka ga wannan RAS, RAS ko ina, wanda aka sake ne bisa hanya. Don shi ne muka ce Yanzu a yi a kasa gaban kowa, tunda doka ta ba da hanya a kasa gaban kowa. Ai mutane ba dan sun rantse da Ƙur'ani suke bin gaskiya. La preuve, ai kun ga masu président ɗin CENI, an sauya wasu ko. To, donc shi ne muke ce mutane kar su yi nisa, kar su yi nisa, domin kowa ya gane ashe bulletin ɗin nan shine gaske. Menene shine gaske? Kuma ko ka ci zaɓe, in dai kai sake bisa bulletin ɗin nan, aka kai yarda aka sake shi bisa hanya, to wanda aka sake nan shi zai tafi kotun Allah ya isa wa. Ita kuma in ta gani ka sa RAS, to RAS ɗin ne.
Ba su ga komi ba.
Ba su ga komi ba. Ka gani ko? To donc shine mutane an jawo hankalinsu sosai. Mutane kowa ya tsaya, duk wanda ya zaɓe, kai irin wanda ma da ake cewa lokacin sallah yayi, kowa ya tafi sallah ya dawo. Ba a ce ba a yin jam'i ba, amma a bari a tsaya wurin zaɓe a hake a gani cikin wannan lokacin. Tunda wasu sun tai su bauta ma Allah, wasu sun tai, wasu suna son su yi ha'inci. Ka gani ko? To don shi ne mun ba da jawabi bisa kan irin wannan, parce que abubuwa ne wanda zagaye na farko sun yi ɓanna sosai.
Wato, Sanin, wannan matsala an same ta a kowane ɓangare.
Kuma su ma sun koka bisa kan wannan
da dama.
Bon, ka san mu bambancin mu da abokan hamayyar mu, in ya zamanto abin da duka bayan da baka da shaida wanda doka ta ce, dan wasu sun kawo maka rahoton cewa da an yi sata nan ko an yi wani, akwai kurakurai da dama wanda mutane suka gani, wanda har magoya bayan mu, ni akwai mutane da dama wanda suka yi, sun tabbatar mini sun ga abubuwa haka wanda suka gani na kurakurai ne, surtout misali a nan Yamai. Amma bisa al'adunmu, abin da mu mun ka sani, yadda tsari na doka ya ce, shi ake yi. Kuma za mu bi tsari na doka. Cewa an yi PV, an yi wangakin shi, an sauya shi bisa hanya, wannan ka ganin duk wannan ma sha'ani huɗi ne ga baki. Saboda hukuma wadda yaunin ta yadda zaɓe yake ga a yaunin ta ita ce CENI. In an ƙare zaɓe, shi président na CENI da shi da soji, in akwai soji a cikin runhar zaɓe, su ne ke ta yadda za su ɗauka akwatin su kai shi wurin inda ya kamata a yi ƙidaya shi. Kuma banda haka nan, in an kai PV, in akwai kamar kurakurai irin wannan da ya faɗi cewa da ka ga ga abin da a rubuce a PV ka kuma ba shi ba ne an ka faɗi, ai tsarin kundi na ƙasa ya baka dama ka kai ƙara bisa kai ga shaida wadda a gare ka. Saboda wannan PV ai ba ga banza ba ne ake ba da shi, dan da ake ba da shi dai ya zamanto wata shaida ce ga jam'iyya cewa da ga abin da an kai wanda shine an na gaskiya, kuma sai kai ƙorafi bisa kai gare shi yadda tsari na doka ya ce. Diba, mu abin da mun ka lura, abokan hamayya mu ko da wani lokaci, ina tuna da an ka fara premier tour na zaɓe, ko da sun ka fara jin sakamako na wasu wurare wanda suke da rinjaye da ƙarfi, akwai wanda sun kai karzalle sun ka shiga kafofin yaɗa sada zumunta, banda har RFI da BBC suka fara cewa da wallahi su yanzu ai sun gamsu da abin da CENI kanan ga faɗi, saboda lalle sakamakon da CENI nan take faɗi shine a gare su ga gaban su. Kuma da an ka jima gaba suka yi amai kuma suka sake lashe. To kaga bai yiwuwa a ce za a demokaradiyya a ce a kai lalle lalle wai sai kai in kai ka samu ko in kai ka ci sa'an nan ta zamanto gaskiya. Su yi ma kansu adalci, su yi ma ƙasa adalci.
Wani bayani mai muhimmanci shine masu sa ido na cikin gida da na waje, wanda mafi akasarinsu a wancan zaɓen sun yi ta fitar da sanarwa na nuna cewa sun gamsu, amma kuma an ka diba akwai yankunan da aka samu matsaloli. Ana iya cewa ba su da wakilci a wa'ancan guraren da aka samu matsaloli, cikin manyan birane ne suka tsaya don shi suka yi ta bayyana gamsuwa da sakamakon zaɓe.
Wataƙila ƙarin bayani, kuma in suka ba da sakamakon sanarwar nan duka bai ɗaya ce.
Duk kusan.
Wannan abun yana ɗaure mutane kai.
To, na ɗaya dai abin da zan faɗi maka, masu sa ido ba ko ina suke tafiya ba.
Har na cikin gida da na wajen duka.
Balle na cikin gidan ma ba ko ina ba suke ta, ba su da halin su tai ko ina.
Su da ake ganin kamar
Balle na wajen, wasu a tsari na tsaro ba su wuce wani guri. Kenan su abin da suka faɗi, abin da suka gani ne inda suka je. Ƙasar Nijar ko yawa gare ta. Don abubuwan da suka faɗi ba duka abin da ya zagaye Nijar ba ne, inda suka tai ne suke gani, su ko inda suka tai ganin ba guri da yawa ba ne, kuma ba su ta wani guri inda ke da matsaloli na tsaro. In ka gani sakamakon CENI ya kwatanta Can daji sun hi mu gane zaɓe a nan birni.
A wasu guraren.
Sun hi mu gane. To ka gani a nan ai wanga ɗin tambaya ne ko? Don wannan ne ya kamata, kamar yadda Ibrahim ya faɗi, an sauya. To me yasa aka sauya? Don babu jami'an tsaro. Kenan haƙiƙa in dai soji wanda in dai polisai da garde da gendarma ba su isa ba, ya kamata a sa sojina duka inda yake a kai. Su suke hana a sauya a kan hanya. Su suke hana a sauya a kan hanya.
Yau maganar doka ake.
To menene doka? Doka jami'an tsaro ne. To yanzu menene doka ta ce a bari a yi sata? Ai doka ba ta ce a bari a yi sata ba. Ba da za a yi a wani guri ga mutane suna sintiri da yawa, a wani guri ba a kai kowa ba. Doka ta faɗi haka? An ce ko ina a tsare. Ya kamata a ɗauki matakan in soji, jandarmomin da polisai sun isa, to a kai su ko ina. Za ka ga a nan Yamai suna sintiri, wani guri babu su, polisai, jandarmomi suna sintiri. Don me ba a kai su can gurin inda babu kowa, inda mutane suke ma barazana da bindigogi?
Yadda ana nuna mun lokaci yayi, Alhaji, wato wurin sakamakon sai a ce ai duk conclusion kenan da suka ba da duka ɗaya na. Komi ya tayi, 'yan kurakuran ba za su kawo gurɓata ga.
To 'yan kurakuran yau dama gurin da suka tahi, ai ba su mallaki ƙasar Nijar ba. Kenan ƙanƙanan guri ne suka tahi, shi ko ake cewa dama c'est pas de nature à influencer. Inda suna da hanyar su tafi duka cikin wannan commune 266. Amma mutane manyan birni ne, wasu wa'annan masu zuwa daga ƙasashen wajen, wasu tsari ma na tsaro ya hana su tafi wani guri. Kuma su na nan ƙasar Nijar ɗin ba su da halin su tafi ko ina. Kenan bakin abin da suka yi ne bakin ruwa bakin tsaki.
Daktar, bisa kan shin doka ta ba mai zaɓe in yayi zaɓe ya tsaya bakin rumfa har sai an kammala zaɓe? Akwai dokar ta ce haka?
Non, bai iya tsayawa a cikin rumfar zaɓe, mais yana iya huta waje saboda guntun mutane su tsaya, ko kuma ya tahi an san lokacin da ayi rumfar zaɓe Daidai a lokacin nan suna iya dawowa.
ake rihewa.
In aka zo aka rihe rumfar zaɓe, za a yi ƙididdiga, a lokacin nan suna iya shigowa A yi gabansu, saboda su tabbatar da cewa lalle ba a yi sata ba.
a yi gabansu.
Saboda in aka hudo an ce ɗan takara kaza ga ƙuri'ar da ya samu, a gwada ma kowa. Tableau ma ake kawo a riƙa haka nan.
rubuta
In aka ƙare komi da komi aka yi lissafi, a gaban kowa ake cika PV wannan. In ya so wakilin duk ɗan jam'iyya in ya tabbata lalle ƙuri'ar da ɗan takarar shi ya samu ne aka ƙirga a gaban kowa, ya yarda da wannan, a lokacin nan zai sa hannu. In bai yarda ba, sai ce a'a. Kuma kamar wani rikicin wani bulletin blanc ou nul duka, ai souvent yana kawo ɗan rikici, sai a ce a'a, wannan abu a'a ba gaskiya ba ne ka. Duka wannan mutane suna gani a gaban jama'a ake. Saboda kenan a tabbatar da cewa an yi adalci akan wani, ba a yi bazan ba.
Wai shin lokacin da ake rihe kafin a fara kilgo, ya kasance akwai sauran jama'a bakin ƙofa, mi doka ta yi tanadi?
Non, bisa wannan yanda ake, kamar lokacin yayi, kamar na ƙarshe wannan ake ɗaukan carte ɗin shi daga nan wurin kenan ya zamanto a ce su wanda suka riga déjà suna bakin rumfar zaɓe, wannan za a musu permettre in suka yi zaɓe, in ya so daga wannan wanda ya huce daga baya ba su wannan
ba ya zo baya
wannan shi kawai ba.
To ba da dama, to kamar yadda duka daga cikin manyan baƙinmu suka yi fata shine wannan zaɓuɓɓukan a gudanar da su lafiya, kuma a ba da sakamako amintacce, sahihacce, wanda kowa ya amince da shi. Babban burinmu shine ƙasarmu, yadda kowane daga ɗan takara shi dai Nijar, Nijar, al'umma, al'umma. Kenan mu nuna son wannan ƙasa, mu nuna kishin wannan ƙasa tamu. A yau ana cikin makwamɓala ta neman ƙasa ta demokaradiyya cikakka. Me yasa 'yan siyasarmu da al'ummarmu ba za mu ba Nijar wannan damar ba, domin a ce wannan zaɓuɓɓuka mun zan zakarin gwajin dahi, wai ba ma a Nijar ba, ba ma a Afirka ba, har ma a ƙasashen duniya. Malam Sanina, mun gode dangance da jan ƙoƙarin da kuka yi kuka karɓi goron gayyatar mu. Dr. Bubakar Hassan, ko da aka gaggauce mu kira ku kuka karɓi wannan goron gayyatar. Wato Alhaji Ibrahim Hamidu, mun gode dangance da wannan ƙoƙarin, tare da Alhaji Abdu, vraiment da sunan duka magabatanmu. Mun gode, mun gode, muna godiya. Allah saka da alheri. Allah sa abubuwan da muka gayi su amfane mu, su amfani al'ummarmu, kuma kira wanda muka yi ya isa ga kunnen da ya kamata sabida a magance. Muna tunar ku cewa wato wannan muhawarar babbar ƙungiyar radio da television na ƙasa masu zaman kansu da ake ce ma RTN, tare da sawa hannun Oxfam Suka ɗauki ɗawainiyarta domin jan hankali da kawo gudunmuwarsu bisa ga wannan tsarin na zaɓuɓɓuka don ganin an gudanar da su lahiya, an ƙare su lahiya, kuma tare da gamsuwar kowa. Zakari Adamu.
Yauwa, nan za mu yi bankwana da masu kallo da kuma sauraro, sai kuma lokaci na gaba. Kamar yadda dai kai fata, za mu rufe. A madadin dukkan abokan aikin da suka dafa, musamman waɗanda suka yi ɗawainiya ɓangaren kyamara da kuma waɗanda suka yi tsaya don watsa muku shirin zuwa cikin akwatunan talabijin ɗin naku, muna muku fatan alheri. Mun gode, sai wani lokaci na gaba insha Allah, mu kasance lafiya.